Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa wannan sabon bidiyo. Sunana Muhammad Lawan kamar yadda ka sani. Ya dan uwa, idan yanzu ne farkon zuwan ka wannan channel din, kada ka manta ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, saboda mun saki bidiyo za a sanar da kai. Idan yanzu ka fara kallon bidiyon nan, kada ka tsayar, ka tsaya ka gani wannan bidiyon har ƙarshe, saboda zai yi matuƙar amfanin ka kuma ka san me ya kamata ce ka yi. Ya dan uwa, hanyoyi da ake samun kuɗi, ana samun hanyoyi kuɗi da dama, amma wayansu mu Hausa ba mu san waɗannan hanyar ba. In kun lura kun duba, yanzu yawanci duniya komai ya riga ya koma online, wadda in mun dudduba za mu gani yanzu ana zuwa ana zama a social media, meye meye da sauransu. Za ga wasu suna ɓata lokacinsu akan Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu. To ya kamata ce ɗan uwana kada ka manta ka ɓata datan ka banza ko kuma wani makamancin haka. Ga hanyar da ake samu kuma za ka amfani kanka, ka riƙe kanka, kuma har ka taimaka wa yansu. To wayansu hanya ne kamar haka. In kun lura, ba kowane hanya ba ne illa hanyar YouTube channel. Hanyar YouTube channel zai iya sa ka riƙe kanka, ka riƙe wani, ko kuma ka taimaka ma wani da kanka. Wani zai iya gani hab ba a samun kuɗi ta YouTube ko kuma me, waɗannan duk zance ne. Ɗan uwa, ya kamata ce ka samu ka mallaki YouTube na kanka wanda za ka iya taimaka kanka kuma ka taimaka 'yan uwa da dama. In kun lura, a cikin arewacin mu nan akwai waɗanda yanzu YouTube tana iya biyan su kusan dala 10,000. Wato na idan ka lissafa kusan 100,000 nawa suke samu a Najeriya. In ka lissafa ta kuɗin NGN, wato kuɗin Najeriya, za ka iya ganin sa kusan 400,000 da wani abu. Wannan duk a cikin alfarman YouTube suke ci. Ya kamata ce kai ma ka yi nazari, ka san me ya kamata ka yi. In ma ba za ka iya ba, zan baka hanyoyi wadda in na lissafa sai ka duba kai ma me ya kamata ce ka yi daga cikin waɗannan hanya. Akwai hanyoyi da dama. Akwai hanyar da za ga mutum yana yin comedy, akwai hanyar da za ga shi ya iya lissafi ne, ko kuma akwai hanyar da za ga shi wancan ya iya magana, wadda idan ya gaya mutum magana ko kuma ya iya magana mai daɗi. In kai kana tafiye-tafiye ne, za ka iya ɗaukar hanyar YouTube. In kai kana kasuwanci ne, za ka iya koya wa mutane kasuwanci. In aski ne, za ka iya koya wa mutane aski. In koyarwa ne kamar nan, za ka iya koyarwa kuma duk ka samu alheri ta hanyar YouTube. Hanyar YouTube ba sai ka kasance kana da kuɗi ba za ka iya amfani. Hanyar YouTube ko baka da ₦5 za ka iya amfani. Matuƙar in dai wayanka yana nan, za ka iya samun kuɗi ta wayanka, wadda ba kowa ba ne za ka je yana tambayan ka ko kuma kana tambayan shi ba ni 5 ba ni 10. Wannan hanyar zai iya taimaka maka riƙe kanka da wani. Amma abubuwan da in ka san za kafin ka fara YouTube ana neman abubuwa ne waɗanda insha Allahu a bidiyon mu na gaba zan lissafa ma abin da ya kamata a ce ka yi in kai mai darasi ne, ko kuma in kai abin da za ka yi gashi ka ƙunshi kaza, ka ƙunshi kaza. Kafin mu shiga bidiyon ko kuma mu yi bidiyo na gaba, ya kamata a ce ka zauna ka natsu, me ya kamata a ce na kawo sabo a YouTube waɗanda mutane za su fara bina. Wayannan su ne hanyoyi wadda idan kun duba za ku je kuna ɓata kanku ko kuma kuna ɓata lokacin ku a Instagram. Mu ma ɗan uwa, mu ma mun yi shi wannan da mun ga hanyar ba samun ci gaba ne, shi yasa kuka ga mun dawo hanyar YouTube, ba don komai ba saboda mu koya mutane abin da ba su gane ba ko kuma makamancin haka da saura. Kada ku manta, idan ka san yanzu ne farkon zuwan ka wannan channel, ina ƙara gaya ma ka danna subscribe, saboda muna sake bidiyon mu za sanar da kai zaran mun ɗaura. Sai ku jira mu, insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku hanyar da za ka yi, ya za ka yi ka buɗe YouTube channel, ya za ka yi ka fara aiki da YouTube channel, waɗansu hanyoyi ne ya kamata a ce ka bi YouTube channel ta fara biyan su. Kada ku manta ku danna subscribe. Ina miƙa gaisuwa na gare ku.